Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasinmu na yau zan koyar da mu yadda za ka yi transfer na data da ke kan layinka. Ko da a ce akwai data akan wani layi wanda ke baka amfani da wato ainihin wannan layi ɗin wajen yin amfani da data. Ko kuma a ce wani naka yana amfani da wato irin ainihin ƙaramin waya, ana basa data har ta kai ga wani lokaci datan ɗin ta zo har ta expire ba tare da wato ainihin an yi amfani da ita ba. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon ɗin, za ka yi ka karɓi wayan nasa domin ganin ka yi transfer na wannan data ɗin ta dawo kan wayanka domin ganin ka yi amfani da shi. To amma kafin nan, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da zarar na sauke. To abu na farko da za ka zo kai a nan shi ne sai ka zo ka shiga cikin dial na wayanka kamar haka, inda ake sa lambobi. Sai ka zo ka sa wannan lambobin da zan sa kamar haka: *131, sai ka danna hash. Sai ka zo ka taɓa line ɗin da akwai datan ɗin kamar haka. Bayan ka zo ka taɓa kamar haka, zai nuna maka wannan option, waɗannan zaɓukan guda tara. Sai ka zo ka taɓa wannan zaɓin na bakwai inda aka rubuta give data. Sai ka zo ka taɓa namba 7. Bayan ka shigar da namba 7, sai ka danna send, sai ka jira. Bayan zai nuna maka waɗannan zaɓukan guda huɗu. Zaɓi na farko za ka taɓa inda aka rubuta transfer from data balance. Sai ka zo ka taɓa number one kamar haka. Bayan ka shigar da number one, sai ka danna send. Bayan ka shigar da send kamar haka, zai nuna maka enter recipient number. Sai ka shigar da number da kake so ka tura wato ainihin datan ɗin kamar haka: 070816141 7233. Bayan ka shigar da number da za ka tura datan gare ta, sai ka danna send kamar haka. Bayan ka danna send, zai nuna maka selecting na adadin datan ɗin da za ka yi ka tura. Gashi nan kamar haka. Sai ka zo ka zaɓa datan da kake so ka tura a cikinsu. Haka in MB 50 ne, sai ka danna number one. In MB 100 ne, sai ka danna two. In 200 ne, sai ka danna number three. Duk dai iya adadin wanda kake so. Idan da a ce ya fi haka akan wato ainihin line ɗin ma, duka zai nuna maka. Sai ka zo ka danna. Misali, sai mu danna number one kamar haka. Ka kalla, in ka danna number one, sai ka zo ka danna number one kamar haka. Sai ka danna send. To da zarar ka danna send, zai nuna maka wannan zaɓin kamar haka. Da zarar ka danna, zai nuna maka ka riga ka transfer, zai nuna maka, sai ka taɓa process number one kamar haka. Sai ka danna send. Bayan ka taɓa, to mu yanzu abin da ya sa ba zai ba, nuna ma sorry, you don't have an active data, but abin da ya sa bai ba saboda babu, mun riga babu data akan wato ainihin line ɗin. Amma da zarar akwai data, zai nuna maka successfully, zai nuna maka alamun ya yi transfer na data ɗin. To ta haka ne za ka bi domin ganin ka yi transfer na wato ainihin datan da take kan wayanka ko kuma wayan wani naka domin ganin ka yi amfani da ita ba a bar ta ta yi expire ba. To duka duka a nan na zo ƙarshen wannan darasi, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Na gode.